Kira mun Yazid mana. Yazid, ai sauri. Za su zo Yazid. Ka buɗe banka. Yayi sauri. Ya kira mun Allah. Yayi sauri mana. Ka zo mana. Haba Yazid. Yazid. Ka zo mana. Shi ta laina ba. Zo, zo, zo. Yazid. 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 Yazid.
Sake ni, Khalifa.
Ba wanda zai taimake ni.
Ku bari, kai, kai. Inna lillahi, zai kashe shi. Ke ki matsa ki, kai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama, sunanki?
Kaltume Yahaya.
Daga ina, mama?
Daga Gombe State.
Daga Gombe. Tun daga Gombe kika zo nan?
Na'am.
To mama, muna jin ki, faɗa mana ƙorafinki.
Ranar 25 ga watan Disamba da safe misalin ƙarfe 10 aka kira ni a waya aka ce mun na ji abin da yake faruwa da Umar ƙanina kenan.
Wa ya kira ki, mama?
Ƙanina. Sai na ce me yake faruwa da shi? Sai ya ce wai sun yi faɗa da Yahuza, ya yanka mishi ciki. Ni na yi tsammanin a cikin sa'o'insa ne, sai na ce waye kuma Yahuza? Sai ya ce mun Malam Yahuza. Sai na ce me ya haɗa su faɗa da shi? Wani abun ya masa? Sai ya ce a shi bai sani ba. Sai na ce ku kuna ina? Saboda can ɗin inda abun ya faru a nan aka haife ni, ni kuma ina kwanan Alheri ne a Gombe. Sai ya ce shi ma baya nan, ya fita. Na ce to yanzu suna ina? Sai aka ce an tafi da shi medical center.
An tafi da shi ina?
Medical center. Asibiti kenan. Sai na ce ma yarsa Zakiya ku bi da ke da Mariya ku je ku ga me yake faruwa. A lokacin da suka je ana ganin kaman ƙaramin abu ne, sai suka yi wa min waya suka ce jijiya ya yanke masa na nan dantsen hannunsa da na nan. Za a shiga da shi aiki, kuɗin aiki 220,000 'yan kan ne na manta. Sai na ce to a yi Allah ya tada shi. Sai ta ce kowa fa ya ƙi sa hannu. Sai na ce babu ɗan sanda ne? Sai ta ce mun bata sani ba. Na ce to idan babu ku nema mana a asibitin. Sai ta kashe waya. Daga baya sai na kira, sai ta ce wani ya zo ya ce daga Gombe Division ne. Sai na ce me sunansa? Sai ta ce bata sani ba. Na ce bai da uniform ne? Ta ce mun eh, bai da uniform. Sai na ce to ki tambayi sunan shi. Ban je na asibitin ba har sai da aka fito da shi daga aiki sai muka je mu.
To ma me yasa baki je asibitin ba da wannan tsawon lokacin?
Lokacin ban je na ba saboda na hana shi zuwa anguwan nan, akwai abubuwan da suka faffaru a baya ne. Shi saboda sabo na tashi ya ƙi ya bar anguwa. Abin da ya ban haushi A nan aka haife ni.
Kun taɓa zama a unguwan?
Da na je sai nake tambaya, sai
Fushin wannan abin ya sa baki je da wuri ba zuwa asibitin?
Eh, sai da aka ce an fito da shi tukunna muka je. Sai na tambayi kawun nashi, sai nake cewa meye yayi? Sai yarta ta ce duk wanda ya zo daga Dawaki ya ce bai masa komai ba. Na ce ba ke na tambaya ba. Sai ya ce haka dai aka ce. Sai take cewa kuma an ce an yi bidiyo. Sai na ce masa haka ne? Sai ya ce eh. Sai na ce to a matsayinku na kawunansa masu kare masa, waye mallaki bidiyon? Sai ya ce wai ai mu hankalinmu duk ya taho nan gashi gashi. Sai na ce to wallahi wannan karan ba zan yadda ba, tunda kuna so duniya ta ji mu za ta ji mu. Na dai ɗan yi maganganu na ɓacin rai muka taho. Bayan mun taho misalin ƙarfe 8, dan yana ta jin ishirwa hakan nan, sai na sake musu waya nake cewa an ce a bashi ruwan ne. Sai suka ce mun wai bayan kun tafi folis sun zo sun sa masa hankof. Na ce folis kuma? Na ce to ku kuma kuna meye?
A gadon asibitin?
Eh, a gadon asibiti. Na ce a wani kenan hannu aka sa masa? Hannu ɗaya da yanka ɗaya kuma akwai kalula wai a kafa. Sai na ce to a wani dalili kuma? Wai eh, su ma sun ɗan tada hayaniya, sai likita da 'yan sandan suka ce su fita su ba su wuri. He na ce to sannun ku da ƙoƙari. A lokacin he na tashi misalin ƙarfe 11 da minti 20 na dare, sai na shiga anguwan neman bidiyo. Na shiga na bi gidaje dai sun kai uku ban samu ba. Sai yarinyar da nake turawa din sai ta ce abokin shi yana da shi ma bidiyon. Sai na je na same shi na ce Musa, Dan Allah ina so na bi bayan Umaru ne a wannan kara, amma ka ji tsoron Allah ka gaya mun me yayi. Sai ya ce wallahi mama bai masa komai ba. Sai na ce to na gode, dan Allah kana da bidiyo? Lokacin da kanin nawa muka je mu, sai ya ce mun eh. Na ce to ya haƙuri ka tura mu. Sai ya tura mu. Sai ce dan Allah mama karki ce a waje na kika samu. Na ce a'a, ni da zan tafi yanzu ba anguwan nan nake ba ai. In magana ta fito na nuna masa kanina, na ce ka ga wannan shi ya faɗa, sai ka je ka sanarwa da wanda za ka sanarwa. Ina tafiya a cikin daren yaron ya rasu. Ba su gaya Na?
Shi ɗan naki? Shi ɗan naki?
Eh, ba a gaya min da yaron ya rasu ba, sun gama komai da komai na asibiti. Sai da safe misalin ƙarfe 6:30 sai ga su sun zo su. Ni ina sun zo ma akan wannan bidiyon ne da na je na ɗauka. Sai nake ce musu me yake faruwa? Sai ɗaya ƙanin mu ɗan autan sai ya ce min abu ya faru. Sai na ce me ya faru? Wai ya rasu. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce kai kuma Umaru kaddarar ka kenan, Allah ya maka rahama. To akwai babar mu, kanwar babana kenan, wanda nake wajenta, sai tana kuka tana cewa yanzu yaron nan sai da kuka kashe shi. Ɗaya daga cikin su a madadin yayana yake, sai yake cewa a'a, Umaru dai namu ne gaskiya, layin da ya bi ne ba layi ne mai kyau ba, mukan yi mitin, mukan ɗaga waya mu kira Yahuza, ya mun haka, mu kira Yahuza ya zo ya mana maganin abin da ya dame mu. Take na ce to ta tabbata ko kuka kashe shi. Akwai mijin aminiyata, dama na gaya masa da daddaren, sai ya zo. Da ya zo sai yake ce mun kin samu bidiyon ne? Na ce na samu bidiyon. Su sun zo gaya mun zana'ida ne, sun ga komai, za a yi zana'ida ƙarfe 10 na safe. Sai na ce wallahi ban yadda ba. Sai ya ce to a wani division ne aka baku har za ku yi wannan? Suka ce Gombe division ne. Sai ya ce musu su tafi. To sai suka tafi. Da suka je sai shi DCO yake cewa ina kun yadda da laifin da yaro yayi, ba wani magana abin da zai taso. Sai shi baban Kamali ya ce me yaron yayi? Yaya zaka ce me yaro yayi?
Shi wannan DCO kika ce?
Eh.
Shi ya faɗi wannan magana?
Eh, shi ya faɗi wannan magana.
DCO ɗin?
Na?
Ya sunan shi DCO ɗin?
Ibrahim Aliyu Biyu.
Ibrahim Aliyu Biyu. Shi ya ce kun yadda da laifin da yaro ya yi?
Eh.
A tashin farko?
Eh, ya gaya ma shi baban Kamalun ba.
To menene ya haɗa ya haddasa wannan rigiman har da ta kawo ga faɗa har ga yankan wuƙa?
To ni kan ai bana nan, wannan abin da dai ni suka gaya mu, ya zo ya same shi yana zaune. Sai yake cewa Umar, farko maganan kowa zai zo da nashi, farko wayanda suke guncewa suka yi, yana zuwa ma ya ce Umar yau kwanan ka ya ƙare. Daga baya kuma da ya ga wayoyin a hannunsa sai ya ce yauwa wannan wayoyin ma tukunna na waye ne, dan fa an ce an shiga layin can, an ce kuma kai ka tura. Sai ya ce to idan ni na tura.
Yauwa, shi Wannan labarin da kika yanda kika bada a waje, kika ce an yi sata a wani gida ne.
Eh.
Kuma satan ma ba a tabbatar da me aka sata ba.
Ba a tabbatar ba.
Tunda ba a tabbatar ko waya ne ko wani abu ba ne.
Eh.
Amma da a wani layin ne daban. Da ya zagayo ya zo ya ga ɗanki shi ɗan vigilante.
Bayan layinmu ne. Eh.
Sai ya gan shi da wayoyi a hannun shi guda nawa?
Guda uku.
Guda uku.
Eh, nashi guda biyu, na abokin shi guda ɗaya. Ya zo abokin wai ya ce Umar ba ni aron mashin ɗinka. Sai ya ce ba ni wayarka. Idan ka tafi mun da mashin sai kun ƙarar mun da mai. Amma in na riƙe wayarka za ka dawo mun da shi da wuri. Sai ya karɓi wayar shi guda ɗaya sai ya haɗa da tashi uku, yanda ne labari ya zo mu.
Da ɗan vigilante ya zo sai aka yaya? Da ya zo ya same shi da wayoyi guda uku a hannun shi.
Eh, shine sai ya ce sai aka ce maka kuma wa'annan wayoyin su ne? Sai ya karɓi wayoyin, ya wabce wayoyinsa haka, ya tashi ya miƙe wai zai tafi, shine sai ya cakwamo shi ta baya suka hau wannan kokuwa.
Shine aka yi wannan kokuwa.
Eh.
Wanda kika ba mu wannan bidiyon.
Eh. Kuma a lokacin ya tafi da wayoyin. Da aka bi maganan daga nan sai maganan zana'ida ta kau. Sai suka ce ba za su bayar a yi zana'idan yaron ba sai har na ce na yafi. Kwanan shi uku ba a yi zana'idan yaron ba, ana zuwa ana ce min in yafe, ina wallahi ba zan yafe ba. To daga ƙarshe dai aka zo aka sanar da ke gidan da jama'a na mutuwa, aka ce an ce za a yi zana'idansa ƙarfe 3:30. Akwai wani ɗan babbanmu sai na kira shi na ce kawu Ya'u, idan kun je wankan gawan nan ka ɗauko min hoton gawan ka kawo min. Sai ya ce mun to. Bayan sun dawo daga zana'ida ana irin shishigowa a gaisar ɗin nan, to dama masu zuwa suna ce mana mu ba mu samu cikakken ɗaukan ba ya yanke.
Amma
Na?
Akwai wani tambaya da zan miki, amma za ki yi haƙuri da tambaya. Yanayin aiki ne Da kuma bincike da mu za mu yi. Shi ɗan nan naki, wa sunan shi kika ce?
Umar.
Umar. Shi ma yana irin rashin ji na sauran yara ne irin na anguwa haka?
Gaskiya ni ban samu labarin yana rashin ji irin na faɗa haka na anguwa. Ban samu labari yana yi ba.
Kuma ke a matsayin shi na ɗanki, daga tasowan shi ana yawan kawo miki ƙaran shi yayi faɗa a nan, yayi faɗa a nan, ko kuma kin ga alamun cewa mafaɗaci ne?
Ni ba a taɓa faɗa, ni ba a taɓa kawo mun tun da ya faɗa dai haka na ƙiriniya na yaranta. Wannan yana da zafin rai. Amma ba a taɓa kawo mun labarin gashi ya yi faɗa ko ya yanki wani ba, ni ban taɓa samun wannan labarin ba.
Aunty Jessie, idan kin shirya ki buga mana wannan bidiyo ɗin mu kalla.
In ci gaba da magana ne?
Bari tukunna mama. Mama ta juya can ta kalla can. Kun gani?
Sake ni, Khalifa. Ku bari, kai kai, inna lillahi, zai kashe shi. Ke ki matsa ki, kai kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kira mun Yazid mana. Yazid, ai sauri. Ya ci zuwa Yazid. Ka buɗe hannunka. Kai sauri. Ya kira mun Allah. Kai sauri mana. Ka zo mana. Haba Aziz. Yazid. Ka zo mana. Shi ta laina ba. Zo, zo, zo. Yazid. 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 Yazid.
Sake ni, Khalifa.
Ba wanda zai taimake ni.
Ku bari, kai kai, inna lillahi, zai kashe shi.
Ban san, subhanallah, subhanallah. Ban san ko kun ji yana cewa ba wanda zai taimake ni. Kun ji? Yanzu a ce an yi lalacewan da duk mutanen da ke gurin nan, sannan kuma irin wannan bidiyon an ɗauka kuma ba a ɗau mataki akan wanda, mama, an kama wanda suka yi faɗan nan tare?
Ko na sakan ɗaya ba a kama shi ba. Sai ma statement ɗin da suka je suka rubuta a police station ɗin, wai yaron ɗan fashi da makami ne. Ya je wai zai yi fashi ne a gida wani gida, ya kawo masa ɗauki har ya ji masa ciwo. To a lokacin da suka je su ba su tafi da bidiyon ba. Shi ne sai baban Kamalin yake cewa wannan abun fa ba da daddare aka yi ba, da safe aka yi shi. Sai ya ce da daddare aka yi shi DCO. Sannan sai suka dawo gida, na ce su banni na je police station ɗin, suka ki. Aka tafi da 'yata babban da kakar yaron, suka tafi da bidiyon. Da aka nuna masa bidiyon nan ma sai ya ce wai sai an je cikin anguwar da abin da ya faru. An ɗauko shaidu guda biyu wanda suka gani da ido. Yarsa ta tafi anguwar namun, ta je ta wannan yarinyar mai yawan cewa zai kashe shi, zai kashe shi nan, take cewa wallahi ko gaban Tinubu za ta je ta yi wannan shaida. Nan ma abin da ya sai ya birbirce kawai akan dai dole sai na yafe. Kuma kar ka manta wayoyin a lokacin da na tsaye da wannan yaron nake cewa ka tsaya zan tambaye shi Cikakken bidiyon. Sai shi ƙanina sai yake cewa wai idan maganan wayoyi ne kar ki tambaye shi, wayoyin suna hannuna. Sai na ce ba shi zan tambaye shi ba. Sai da na dawo sai na ce yaya wayoyi da aka ce Yahuza ya ɗauka, yaya aka yi wayoyi suka dawo hannunka? Da ke da mutane sai ya ce mun zan dawo zan miki bayani. Sai na ce masa to Allah ya kai mu, shi ƙanin nawa.
Shi wa ya ce miki haka?
Da safe shi wanda na saka ya ɗauka mun hoton gawan sai ya zo sai yake ce mun ba ku tura hoton nan ba, dawaki sun kira ni sun ce na je ni, amma ku tura hoton ban san me suke kira na ba. Sai na ce to Zubaida ɗauki ki tura hoton. Da ya je shi sai suka dawo da ƙanina guda ɗaya. Shi kuma wannan ƙanin nawa mai cewa zai dawo ya mun bayani suka tafi da madadin yayana. Wai sun tafi kai, wai an ce musu police sun ce musu su ɗauki wayoyin nashi su kai. Su kuma sun zo gaya mun, sai na ce amma ba ce muku na yi duk abin da ya faru ku gaya mun ba. Sai ba su ce komai ba.
Jama'a, a farko daga faruwan wannan abin da yake asibiti, statement ɗin wa aka kamata a fara ɗauka ma tukuna? Wanda aka raunata. Yanzu babu, a yanda mama take faɗi, babu statement na wanda aka raunata har ya rasu.
Babu.
Babu statement na wani nashi har zuwa yanzu. Sannan kuma wanda ya yi abin nan, muƙaddara an zurfafa bincike wa'inda suka yi wannan bidiyon da anguwan, a zurfafa bincike, kuna ganin ba za a gano abin da ya faru ba?
Haka shi ma baban Kamalin ya faɗa.
Ya aka yi ran mutum yake so ya zama kamar ran kaza ne? Ran mutum yake so ya zama ran kaza, kamar ma ba a damu da ɗan adam ba yanzu, kawai in aka kashe shi kenan. Wallahi wani lokaci ko har da irin fina-finan da yara suke kallo. Fina-finan da har da matasan ma. Kun ga wannan Indiyan Hausan da ake fassarawa? Ba ƙaramin illa ba ne. Ba ɗan ƙaramin illa ba ne. Mu dai da an bar shi a Indiyan shi can ba komai ma ake ji ba. Amma yanzu da batsa a bakin yara da irin wa'innan ɗaukan makamin. Fina-finan nan ɗauka ne na kamara. Wuƙan nan da kuke gani ana amfani da ita a fina-finan nan ba wuƙa ba ce. Ba wuƙa ba ce a zahiri. Ina wannan abin mai ƙyalƙyali na cikin, a yi haƙuri zan kira sunan taba, ina wani abu na cikin taba mai ƙyalli ɗin nan. Asalin shi ne ake kullewa da katako. In aka ɗauke shi a kamara sai ka rantse ka ce wuƙa ce, ba wuƙa ba ce. Amma wannan abun, mama, Allah ya ji ƙanshi shi.
Amin, amin.
Ya riga ya tafi. Amma kuma adalci dole sai an yi shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba yanda za a yi a ce mutum ya kashe rai kuma a bar shi ya tafi yana yin harkokin shi. Kai. Mama, ya suna anguwan da abin nan ya faru a Gombe?
Dawaki.
Eh?
Anguwan Dawaki wajen masallacin Idi.
Anguwan Dawaki.
Eh.
Wajen masallacin Idi.
Layin Bohol number 4.
Layin Bohol
Number 4.
Mama, ki je ki zauna.
Na gode.
Za a tsananta bincike a kai.
Allah ya tsare gabanku da bayanku.
In za a gyara. In za a gyara.